Bayani, kai wane ne, me sana'a ka, a wani gari kake?
Shehu Indabu.
To, me sana'a ka kuma a wani gari kake?
Ina Sana'ar buredi. Wannan sana'a kuma na kai shekara 26 ina cikinta, amma alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun masa godiya. Tsakaninmu da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam sai dai godiya.
Na ga kai ga ka kana da babur, babur ɗinka ne, biredin da kake siyarwa sarowa kake ko kamfani ne ke baka kana kaiwa ana biyan ka, menene? Mana
Yawwa, alhamdulillah, kamfani ce take bani kaya, ni ma in zo in raba shi bashi. Sannan sakamakon na tashi fitowa shine nake fitowa in anshi kuɗi na in je in yi balance in kuma yi lodi. To a taƙaice bashi nake raba shi, kuma kamfani ce ta saya mun wannan mashin din.
Bashi aka baka mashin?
A ba bashi ba, kawai ta bani na hau ne in gyara kuma in ci arziki.
Kamfanin biredin?
Eh.
Me sunan kamfanin biredin?
Asali.
A wani gari yake?
A Nasarawa.
Nasarawa?
Ƙaramar hukumar Nasarawa.
Cikin gari wai?
Eh.
Yanzu daga cikin gari ka shigo nan ƙauyen?
Insha Allah.
Kai? To a rana misali biredin nawa kake distributing?
Yake ina iya yin amfani da kamar naira 30,000.
Biredin 30,000 a rana?
A rana.
To kai a wata ake biyan ka ko a rana ko a mako?
Fasanta ne.
To yaya fasanta?
Yawwa, yanzu nan farashi ne za a baka wannan ɗaya yana da kaza a cikinsa, in ka sai da na naira 1,000 kana da ko naira 100 ko 150. A shine in ka sai da kayan ka kamar na 30,000 za ka iya samu naira dubu kimanin 3,000, 2,500, ka zo ka ɗan ciyar da gidanka. A ba wai kamfani ce za ta biya ka ba.
Wannan sana'ar naka, na ga kana son shi.
Eh. A alhamdulillah, to ai da ita na taso.
Kamar ya da ita ka taso?
Yawwa, ita na iya. Duk da dai na yi gwagwarmaya a baya.
A ka ce da ita ka taso, ko ni yanzu zan iya shiga sayar da biredi ba?
Eh.
To ka ce da ita ka taso.
Ma'ana Tun na yaron wani nake yin ta har na zamanto ni ma na zo na baza wasu yaran a bayana wa'inda ta sila ta ce akwai mai mota, akwai mai mashin ta dalilina. To kaga alhamdulillah.
Gaya mini wanne irin rufin asiri ya maka?
A alhamdulillah.
Eh.
Na yi gidana.
Da wannan sana'a?
Alhamdulillah.
A cikin gari?
Insha Allah. A ni dan nan ƙauye ne, amma gari zan shiga in ɗauko.
Me sunan ƙauyen naku? Ina so mai kallo ya ji sunan garin naku.
Inda.
Indabu. Wace ƙaramar hukuma?
Gezawa.
Gezawa.
Insha Allah.
Yanzu ka sai fili ka gina gida.
A gidan gado ne amma aka gyara shi.
Ah, so ka gyara gidan gado da wannan sana'a.
Alhamdulillah.
Matan ka nawa, 'ya'yan ka nawa?
Yara na biyu kuma ina da iyalai.
Matan ka nawa?
Yara mata na biyu.
Alhamdulillah. Amma yara biyu kuma ba su yi kaɗan ba?
Eh?
Ba su yi kaɗan ba?
Mata biyu.
Mata biyu, yara biyu baka ce.
A'a, mata na biyu.
To 'ya'ya fa?
Yara alhamdulillah ina da su da ɗan kauri.
Sun kai 10?
A ya wallahi zan ɗan wuce ma ina jin.
Sun kai 20?
A ba zan kai 20 ba dai, amma dai kan da
A ko baka san adadin 'ya'ya?
Da na yan uwana dai wanda nake dan kula da su, wanda duk mutumin da ya tashi a gidanmu yake a gargaɗi na.
Yanzu akwai 'ya'yan yan uwa da suke ƙarƙashin ka da wannan sana'a?
In Allah ya yarda.
Ka sa sa makaranta ne amma?
Ya alhamdulillah, ko yanzu ka Rabiu.
Me sunan ka kace? Malam Rabiu, 'ya'yan Kano ne suke makarantar almajiranci?
Makarantar almajiranci, eh, gaskiya ina da su da dama.
Almajiranci.
Eh,
Amma me yasa ka kai su almajiranci kuma kai kana da sana'ar da za ka iya kula da su?
Alhamdulillah, abin da yasa na kai su makaranta almajiranci, a yanzu in suka je makaranta secondary school suka dawo, sai in tura su almajiranci inda za su yi karatun allo, maimakon su zo su tafi temporary su ta bal da waye da waye, to ga can a je a ɗau allo a tafi.
To ai ni ba irin wannan almajiranci nake faɗa ba.
Oke, a ɗauke su a kai su wani gari.
Ba irin shi ka kai su ba?
A ba shi ba.
Wato kai in ka ce almajiranci kana nufin makarantar allo kawai.
Yawwa.
A je a yi karatu a dawo.
A dawo almajiranci.
Dama ai asalin almajiranci kenan.
Yawwa.
Almajiri ko ɗalibi.
To ni ma shi ne.
Na'am. To amma me yasa baka ɗibi 'ya'yanka ka tura su can su yi bara ba a gari?
Yawwa, a'a, to ai ka san an samu canjin zamani. Ni na yi kuma na je na ɗau kwano na yi bara, amma ba irin wannan barar da zan tafi cikin gari ina makiyalla makiyalla ba.
Na gane.
Malamin da aka haɗa ni da shi ƙauye za mu je aikin mu karatu, ko niƙa ba za ka tafi wani kaiwa ba. In ka je gari ya waye aka yi tashi kai karatu ka fito gari ya waye, in kana da damar kuɗin kari kai kari, in baka da shi ka ɗan zagaya da kwanan ka ka samu abinci.
Kana tambaya da zan ma na ƙarshe, me kiran ka ga al'umma ga neman sana'a da tashi a dogara da
To jama'a, abin da zan yi kira ga al'umma, sana'a yanzu dai matasa iri na da na ƙasa da ni, kowace iriyar sana'a wacce ba haramci ne da ita ba, ya kamata kowanne ya kama buge-buge ya dogara da kansa. Kada ya jira ya ce wai sai an bashi. Magana a bashi bata taso ba yanzu. Ka Miƙe ka sa ƙwazo, kuma yaranka in suka taso ka kula da iliminsu, ka kula da iyalanka bai ɗaya na gidanka, abin da Allah ya horo ma ka ɗauki abin da za ka iya, ba ka ɗauki burin da ba za ka kai gaci ba. A zo ana ta hayaniya a gida. Kamar kai ɗan jaridan nan, kaga in ka zo ka da matan ka huɗu, ranka ya daɗe.
Kai kana ganin zan yi mata huɗu kuwa? Ai ni na ga mata huɗu sun min yawa.
A haba.
Iri buga ce.
Eh, gashi ma.
To, masu kallo, kun ga dai ya bani biredi kyauta.
Yau.
Ba fa roƙon ka ne.
Eh, a to kuma ai babu damuwa, arzikin kenan. Kaga zan iya ci wani ɗan jarida shi ma zai iya sanarwa. To ya sunan ɗan jarida?
Sunana Misbah El Hamza.
A to wannan ina jin ka a media ai.
A da gaske?
Insha Allah.
Masha Allah. Biredi ya ƙare, saura kulli ɗaya.
Eh.